Gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
A wani taro da ta halatta a jihar Kano kwanan baya, matar shugaban ƙasa Hajiya Aishatu Buhari ta kuka sosai irin yadda ta lura da ƙaruwar shaye-shaye tsakanin matasa da mata a arewacin Najeriya. Bincike ya nuna cewa wannan matsala ta shaye-shaye tana ƙara yawaita tun ma dai ba tsakanin 'ya'ya mata ba. Waɗannan matan kuma ya shahi jinsin masu aure da kuma marasa aure, ma'aikata da kuma waɗanda ba su aikin gwamnati. Wannan ya kai wani mizani da a halin yanzu arewacin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya sun na damuwa sosai, saboda wannan tabi'a tana kawo matsaloli masu ɗimbin yawa ga ci gaban arewacin Najeriya. Gashi dai ana samun yawaitar 'yan mata masu shaye-shayen, waɗanda shaye-shayen sun haɗa da shan wiwi, su codeine, cocaine da dai sauransu, wanda kuma wannan yana ƙara taɓarɓare tarbiyyar 'ya'ya mata da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Yau shirin Ranar Wanka ya gayyato wata mata, domin an ce ciwon mace na mace ne. Mu tattauna mu gani menene gaskiyar wannan al'amari, waɗanne irin matsaloli a wannan shaye-shaye tsakanin mata ke kawowa ga ci gaban arewacin Najeriya, sannan kuma waɗanne hanyoyi ne gwamnatoci da kuma mutane, iyaye da sauran 'yan arewacin Najeriya za su ɗauka domin shawo kan wannan matsala.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi, inda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku a wannan tasha ta Farin Wata kowane sati. To, kamar yadda aka saba, wannan fili, wannan shiri yakan ɗauko matsaloli ko na ci gaba ko kuma akasin haka waɗanda suka shafi arewacin Najeriya da kuma 'yan arewa, a tattauna su domin samun maslaha. A wannan shiri na Ranar Wanka, idan mutane suna biye da mu, akwai wani lokaci da muka ɗauko wani magana, wato muka tattauna shi. Wannan matsala kuma ita ce ta yawaitar shaye-shaye tsakanin 'yan arewa da kuma matsalolin da hakan ke iya kawo ma ci gaban arewacin Najeriya. A wannan lokaci ne muka lura ashe inda ma muka ɗauki matsalar ta shaye-shaye da yawaitar ta ta ma wuce wuri, inda mun ka lura cewa ba ma wai maza ba, ashe har da mata 'yan arewacin Najeriya suna da wannan matsala, kuma har suna gasa da maza wurin wannan matsala, inda a da komai aka ɗauko aka ce tsakanin mata da maza, za a ce maza ne ke gaba. To, a harkar shaye-shaye, ga wannan bincikenmu sai muka ga matan suna ƙoƙarin kama maza, kuma kowa ya san wato su mata da muhimmancinsu ga ci gaban rayuwa da al'umma na jama'a. To, idan suka samu kansu a cikin wannan matsala, to na tabbatar da matsala ce wadda za ta kawo babban wato matsaloli. Shi yasa a yau muka ga cewa akwai buƙatar mu bincika, mu diba, mu gani waɗannan matsaloli na yawaitar shaye-shaye tsakanin mata a arewacin Najeriya da kuma irin matsalolin da suke kawowa. Kamar yadda muka saba, yau ma mun ɗauko Wani masani, ko da yake wancan lokaci mun yi taɓa yin wata a tattauna da mace ta ce wato matsalar mace ta mace ce. Saboda hakan ga mun kirawo ko kuma ko yanzu ma mun samu wata mata wadda da ita za mu yi wannan tattauna. Amma kafin mu je can, kamar yadda muka saba, mun kewaya a mutane ga mutane yan arewacin Najeriya domin mu tambaye su shi ya suke kallon wannan matsala ta shaye-shaye tsakanin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Matsalar shaye-shaye ga 'ya'ya mata yana kawo illoli, kamar a ce mace tana da juna biyu, idan tana irin wannan shaye-shaye zai sa wannan abun ya zube, kaga ba a samu ci gaba ba.
Mata na amfani da wannan abu don kamar satisfied din mazansu ko don wani nishaɗi daban, wanda yake wannan matsala ce babba.
Babbar illa ce, babbar barazana ce gare mu mu mata. Hasali ma yanzu matan aure cikin gidajensu suna shan shi.
Idan muka dibi yadda yanayi ka taya bisa ga shekarun baya, gaskiya abin karuwa yake, musamman tsakanin 'yan mata waɗanda ɗalibai.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Kun ga tunanin yawanci 'yan arewacin Najeriya game da wannan matsala da za mu tattauna a yau. To, kamar yadda na faɗi, an ce matsalar mace ta mace ce, kuma shi yasa muka je muka samu wata mace mai fafutuka wadda ta sha fafutuka a kan mata da 'yancin mata da ƙoƙarin ganin cewa mata wato ba a basu ba ga dukkan al'amura na da ake tafiya na yau da kullum. Wannan kuma ita ce Hajiya Aisha Ahmad, wadda Aisha Ahmad wato wata mata ce wadda ke cikin gwagwarmaya, tana cikin ƙungiyoyi da kuma wato ma'aikatan ne da yawa, za a ce hamma waɗanda suka shafi wato ƙasashen duniya, domin ganin cewa abubuwan da ya kamata awa mata an yi musu. Hajiya Aisha, muna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Hajiya Aisha, ke ji abin da muke son mu tattauna yau. Muna son mu tattauna akan yawaitar shaye-shaye tsakanin 'ya'ya mata da kuma matsaloli da ci bayan da hakan ke iya kawowa gare mu nan arewacin Najeriya. Shin Aisha, wannan matsala amma akwai ta?
Ai na kai da wannan matsalar ma ba ma iya kimanta ta, duk da cewar ma ba mu ma shirya ba sosai kafin mu karaso, amma matsalar ta wuce tunaninmu. Abubuwan da shaye-shayen nan ke haifarwa, in muka duba ƙasanmu yanzu ta arewacin Najeriya, sai mu riƙa tunanin daga ina matsalar take. 'Yan mata, 'ya'ya wanda ba a san su da wannan ɗabi'ar ba, yanzu ya zama ruwan dare. Abubuwa akwai abin da masana kimiyya suka ce yake janyowa, akwai wanda kuma gaskiya laifin kuma sai nake ganin ma shi ma daga ɓangaren mu yake. Masana sun ce abin da ke kawo shi, akan ce damuwa. Damuwa wani iri? Damuwa na ila rashin sanin ko kai waye ne ko ke wace ce a matsayinki na mutum, wato kamar a ce dai low self esteem. Akwai wanda kuma ake cewa kamar abokanai ne suke sa, suke influence, suke janyo su su shiga cikin wannan harkar. Akwai wanda yanayin rayuwa yanda ya zama yanzu shi yake sa su. Akwai wanda kuma ake ce sukan ce ko wani abu ya taɓa samun su, wani trauma, wani experience, kamar ko da fyaɗe ne, wani matsaloli ne, wani abu wasu wani lokacin kuma sai akan tunani kamar rashin lafiya ce ta same su na depression da sauransu. To irin wayannan abubuwa da kuma kamar yanayin zamantakewa na makaranta, ka san yanayin karatu yadda ya zama yanzu, to shi ma yana daga cikinsu. Sannan kuma rashin tattaunawa tsakanin iyaye da 'ya'yansu mata. To shi ma irin wani abubuwa guda bakwai wanda muka lissafo shine wanda masana suka ma dan tsakuro suka ce shi yake janyo wannan yawan shaye-shayen da yake faruwa tsakanin 'ya'yan matanmu na yau kenan.
To, ke san ke koyaushe irin ayyukan ku na ƙoƙarin fafutuka ne na tabbatar da cewa ba abin mata a baya ba. A shin yanzu ke yarda da cewa ga harkar shaye-shaye a arewacin Najeriya kusan za a cewa Mata ma sun shiga cikin harkar.
Ai kusan bracket muke ma yanzu, kunnen doki.
To, an samu matsala kenan.
Babban matsala.
To, Allah shi mu da sauƙi. A matsayinki na mace, za mu so ki muna filla filla su waɗannan matsaloli da 'ya'ya mata a arewacin Najeriya suka samu kansu. Ke a ganinki, waɗanne matsaloli ne kike ganin wato ya ƙara kawo muna? Dama koyaushe idan ana magana a tsakanin kudu da arewacin Najeriya, za mu ce kudu suna gaba gare mu ta hanyar masana'antu, ta hanyar karatu, ta hanyar dai abubuwa da yawa. To, ya wannan shaye-shaye tsakanin mata ya ƙara dunkushe mu, ko kuma ya ƙara kawo mana matsala, ko kuma ke kawo mana matsala a ci gaba na arewacin Najeriya?
To, duk da cewa ka san bakana ta. Hausan ka akwai wasu abubuwan da ban gane ba, ko za ka iya ɗan ƙara?
Babu komi, Zan yi ƙoƙari in ɗan sa musu ruwa su yi ɗan taushi-taushi.
Yawwa.
Bari in tambaye ki, menene matsalolin da wannan shaye-shaye ke kawo ma ci gaban 'yan arewa?
To, yanzu na san idan muka ɗan ja baya muka duba, I think a jihar Kano ma kwanakin baya an ce an yi yawan aure-aure, an yi auren zaurawa. Wasu wani jihar ma an yi, banda Kano, ko ba haka ba? Shaye-shaye yana ɓata zamantakewan aure. Shaye-shaye yana durƙusa mana da harkar iliminmu. Ilimin nan ko in ba a same shi ba, rayuwa ta riga za ta ɓaci, ko in ce ma yanzu ma ta riga ta kama hanya. Mu'amalar mu na yau da kullum ta ɓaci. Shaye-shaye na abubuwa da yawa, wurin haihuwa, wurin kulawa da kai, wurin ilimi, wurin neman ci gabanmu na 'yan arewa. Matan arewa an san su da kunya, an san su da kama kai, an san su da karamci, an san su da abubuwa da yawa. Amma yanzu saboda shaye-shaye nan da ke ba a cikin hankalinsu suke ba, in za a yi karatu ma ba a yin sa da kyau. Sai a je makaranta ma har a fito ba a san ma me aka koyar ba. Har shi yasa sai ka ga yanzu ba a cikin makarantun mu an jima a ce malamai ba su iya koyarwa ba. To, yaushe malami ko malama za ta iya koyarwa ba ta san ma abin da aka koyar ba? Saboda an ce wurin da masana suka yi binciken nan, sun ce pressure din makaranta, sun kasa jurewa, sun kasa tafiyar da al'amuransu yadda ya kamata, sun je sun yi mu'amala da abokanai masu shaye-shaye. To, an je mu'amala abokanan nan, me za a karanto? Ya za a san yadda za a tafiyar da rayuwa? Ya bala'in kawo mana ci baya. Yanzu sai ka ga 'yan matan mu na nan zube, ba 'ya'yan masu kuɗin ba, ba 'ya'yan talakawan ba, duk suna nan ba mai auren su. Sai a ce wai samari ne suke janyo 'yan mata su je su yi wannan. To, bayan ya gama saki akan layi, ya aure ki mana, ba aure ta ba. Yanzu sai ka ga 'yan mata duk zaura ne akan titi.
An samu matsala. Eh, gaskiya ne.
So abubuwan nan da gaskiya shaye-shayen nan ya kawo mana ci ba, ya bata mana suna, kuma a cikin ma matsalolin ma kaɗan kenan.
To, wake da laifi wai?
Ranka daɗe, ai ban san daga inda zan, kowa ma na da laifi.
To.
Kowa ma na da laifi, daga iyaye, gwamnati, al'umma da su matasan kansu. Saboda haka ya shafi kowa da kowa. Idan aka ɗauko ɓangaren gwamnati, gwamnati tana da hukuma wanda ya kamata a ce tana sa ido. Dama gwamnati ita ce uwa da uba ta kowa. Saboda haka su ma suna da laifi. Iyaye wanda ainihin su ne waɗanda ya kamata a ce su ne kullum safe, rana, dare suke sa ido akan yaran nan, suna da laifi. Makarantu, su ma wanda suke zama da yaran nan daga safe har zuwa maraice, suna da laifi, saboda suna gani, sun sani, sun san hanyar da ya kamata su bi, sun san waye kamata su samu, sun san waye kamata su gaya, amma sai a kau da ido. Matasan su ma suna da laifi, sun san abin da suke yi ba kyau, amma kuma sai sun je sun yi. Saboda haka ranka dai, kuma al'umma suna sane, suna gani, amma sai a kau da ido. Dalili sai to za mu zo kan wayannan dalilan, amma abin ne da yawa.
To, masu kallon mu da sauran mu, kun dai ji a wannan matsala dai ta zama babban matsala wadda kuma an ce kowa na da laifi. Bari mu yi kamar yadda muka saba, mu kewaya tsakanin 'yan arewa mu tambaya. Wannan matsala dai ta zama matsala, sannan kuma an ce kowa laifi. To, ina mafita? Ya za a yi domin a rage wannan matsala? Bari mu ji ra'ayin 'yan arewacin Najeriya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Babu abin da an mafita illa a ƙara yekuwa ga uwaye mata.
Saboda duk abin da za a yi, mata su ne jagorancin tahiyar rayuwa.
Muna roƙon gwamnati don Allah ta ɗaukan mana mataki ga shaye-shaye, ga waɗanda ka sai da ƙwayoyin haka sai suwa. Don Allah muna son a ɗaukan mana mataki gare su.
Yana da kyau uwaye su rinka bincika 'ya'yansu, abokanan da suke hulɗa da su, da irin wuraren da suke zuwa, da irin wuraren da suke ma kwana wani lokaci. Saboda alhaƙiƙan amrin matsala ta shaye-shaye ga mata matsala ce mai muni, mai matuƙar illa ga rayuwarsu.
To kulawa yana daga gare mu uwaye mata, don mu za mu ba yara tarbiyya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Madalla, wannan shine ra'ayin 'yan arewa akan hanyoyi da za a bi domin rage ko kuma shawo kan wannan matsala ta yawaitar shaye-shaye tsakanin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya. Hajiya, ke ma ke lura. A yanzu kayan mu tahi mu tambaye, na ga hake hushi a kuma ke ce kowa da laifi. To yanzu ina mahita na zan tambaye ki, ta yaya za a yi? Idan muka ce ina mahita, kila mun yi bugun kaɗin makaho in sassata miki, ina fata ke gane abin da to shikenan.
A,
Bari mu fara ta gwamnati. Ke magana gwamnati, shin ita gwamnati ya za ta yi? Waɗanne abubuwa ne gwamnatocinmu na arewa za su yi domin shawo kan wannan matsala?
To, da ke mun san gwamnati tana da ayyuka da yawa a hannunta. Ba zai yiwu a ce kowane lungu da saƙo ta shiga, amma tana da wakilai. Makarantu na wanda an yi suke ƙarƙashin hannun gwamnati, kuma akwai SBMCs wanda suke tafiyar da su. Ya kamata a ce kowane makaranta akwai counselors, school counselors. Wannan counselors me suke yi? Suna faɗakarwa, suna nusarwa, suna kuma nuna wa matasan nan namu hanyoyin da ya kamata su bi domin su taimaka wa rayuwarsu. Ba wai a bar su kawai da sun zo sun yi karatu sakakankan sun je sun yi abin da suka ga dama. A'a, counselors ɗin ya kamata suna bi su idan malami ya ce to akwai wani yaro ko wanda damuwa yake damun shi, ya baya mu'amala da abokanansa, bai karatu yadda ya kamata, ko kuma kullum a tsorace yake, ana ko yana da abu wanda suke takura mishi da ya fita da counselors, hakkin su ne su nusar, su fahimtar, su kuma taimaka wurin rayuwar matasan nan namu. Banda wannan kuma gwamnati za ta iya kafa abin da ake cewa youth friendly centers. Youth friendly centers ɗin nan zai iya zamanto ba lalle a cikin makaranta ba, amma a ce kowane shiya akwai inda matasa za su iya zama su zauna su tattauna, wanda kuma akwai counselor a wurin wanda za su iya zuwa su faɗi kokensu. Ba fa wurin shaye-shaye zai zama ba, a'a, wurin da za su iya zama a tattauna a ce to gashi gashi, a'a to wannan satin za a yi magana akan shaye-shaye, maza ne ko mata, a'a yau za a yi maganar fyaɗe, rashin amfaninsa, kuma addini ya ce a game da shi, rankai daɗe. To wannan gwamnati za ta iya ɗaukan matakan nan ta sa counselors a creating youth friendly centers, matasa su riƙa zuwa su zauna su tattauna. Kai banda ma tattauna matsalolinsu, zai iya zamanto wurin da za su iya zamanto su tattauna ci gaban rayuwa, ci gaban al'umma. To wannan gwamnati za ta iya yi ba tare da ta kashe kuɗi da yawa. Zai dai a samu wuri, al'umma ma za su iya ba da wuri, sai kuma dai a biya waɗanda za su riƙa ɗaukar nauyin wannan aikin.
Gaskiya na.
A ɓangaren gwamnati kenan.
To iyayen yara fa?
A'a, yo iyayen yara su ne masu komai da komai. Iyaye yanzu matsalolinmu son 'ya'ya ya mana yawa. Ɗaya kenan, ba mu son gaskiya, ba mu son laifin 'ya'yanmu. Da wani mutum ya kawo maka laifin yaro sai ka ce a'a ba dai ɗana ba, dama ka sa wa ɗana ido ko kin sa wa 'yata baƙin ciki kike, ba kya son a ce ta samu miji mai kuɗi, tun da burin mu samu miji mai kuɗi ba fa mai hali halin ƙwarai ba. To ba mu son laifin yara, dole sai mun kau da wannan. Idan muka sa son yara a ji zuciya, ba za mu ga laifin su ba, ba kuma za a iya kawo mana wani kure da suka yi don mu gyara musu. Dole iyaye sai sun kau da, sai sun ɗan cire wannan san, ba wai kuma wai saboda baka son. Idan ijin bature ya ce idan ka kai matsayin da ɗanka yake jin haushin kullum faɗa da nusar wanda kake mishi a matsayinka na uba ko uwa, to ka yi aikinka. Saboda ba kullum ake jin daɗi ba.
Ƙwarai da gaske.
Rayuwar nan za ta iya farin yau ko ta yi baki gobe, amma in ka gyara ko da da ranka ko ba ranka, ya da zai amfana da ilimin nan da tarbiyyar da ka bashi, wanda kuma shi duk muke amfana yau.
Haka.
So dole sai iyaye sun yadda da cewa in ɗa ya laifi a yi mishi faɗa, in kuma ya abin kirki a kyautata mishi, a nuna mishi abin da kai, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka ci gaba, Allah ya buɗa maka, Allah ya kaza, Allah ya kaza na alheri.
Ƙwarai da gaske.
In kuma ya abin da ba kyau, Allah ya shirye ka. Kuma iyaye su riƙa zaman tattaunawa tsakaninsu da 'ya'yansu. Har yanzu iyaye ku yi haƙuri, za a ce kamar mu 'yan bariki ne, ba 'yan bariki ba ne.
Rayuwa ce ta zama abin da ta zama. Ba shi yiwuwa a ce ka haifi ɗa sai ka kau da ido, to ya zan yi? Allah dai ya shirye shi, Allah ya shirye shi, amma fa sai an tashi.
Ƙwarai da gaske.
Dole sai mun zauna yanzu, idan ya ta fara al'ada, to ki kula, ki nutsu, ga yanda zaki kakkabta kanki, banda mu'amala da abokanan banza. Yau ina zaki? Wasu yaran sai dai su fita ba su ga iyayensu, sai a yi wani kira a waya: ina kike? A'a, na shiga unguwa, na shiga shiyan. To in sauri ki dawo, shikenan. Ba tambaya, ba cewa ga inda zani, su waye ƙawayenki, ya karatu, ya makaranta, in ma ta samu spill over ko carry over ko taɓa ta ce me ya faru, ya aka yi, akwai mai takura ki, ko baki gane abin da ake koyarwa a makaranta. San su waye ƙawayen 'ya'yan nan namu. A zo a in za ta zo gida. Na san matar da wata ta kawo mata invitation wai na biki, ta ce ba za ki ba. Bata taba zuwa ta gaishe ni, ban san su ba, ban san komai nasu ba, kawai sai dai a zo a baki invitation.
Ƙwarai da gaske.
Irin wannan shaye-shayen a riƙa zuwa, yara su riƙa zuwa suna ɓoye abu a jikinsu, yana da kyau mu riƙa bincike, mu sa ido, ba wai mu bar yara. Eh, akwai talauci, akwai wuya na rayuwa, amma bai hana mu tarbiyyantar da yara.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, abin da iyaye za su iya yi, kuma kar su ga kaman idan an zo an gaya musu kaman ba a son 'ya'yansu ba ne. Duk mai son ka shine zai gaya maka.
Dama
Ko da sharri ma aka yi maka, sai ka ɗauki amfanin wannan sharrin ka gyara, ka ce to na ji wace an ce kaza, kuma na san ba kya yi, na san ke yar albarka ce, kiwo Allah ke wa annabi ke fa mana asiri kaza kaza, kuma sai kuma a ci gaba da addu'a.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Dama akwai wata magana Hausa ke cewa ka so naka duniya ta kishi, ka kishi To, saboda haka to mun ji magana da gwamnati da iyaye, to su ko sauran jama'a fa?
Ya kishi. duniya ta so shi. Al'umman gari sai mu zama makiyayan juna.
Al'umman gari.
Yauwa, so wa kanka abin da kake so wa dan uwanka, ko so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka.
Eh, haka.
Ko ba haka ba? Mu sa ido. Eh, an san yanzu rayuwa ta riga ta ɓaci, ba a san jin gaskiya. Ba zai kuma hana, to in ka bar dan makocinka ya ɓaci, zai shafi ɗanka. Ko ba haka ba? In ka gyara, kai ma naka zai gyaru. Saboda haka daidai gwargwado cikin siyasa, tunda yanzu muna demokradiyya, ba wai ka zo ka ce Malam Abbas a ya gidanka ba ta da kirki, ba ta da mutunci, mutanen banza take bi, kuma ta zama mutuniyar banza saboda ta yi maka gaisuwa mai sufurin. Ka san gaisuwa mai sufurin yanzu ba a kaiwa ƙasa, ce maka ina yini kawai an wuce. To irin wannan abu dan ta yi wannan bai nufi a'a malam dan kaga yaran unguwa, a'a, yaran unguwa yanzu sun zama abin da suka zama, dan Allah mu ci gaba da ƴaƴan mu faɗa da kaza. Kaga ka ba da sako, baka ce dan gidan wani dan banza ba ne ba.
Gaskiya.
Yawa, in sa wa mutum magana cikin siyasa, to ka san ma rai zai ji daɗi, amma in ka zo gadan gadan ka ga mutum ga abin da zance ga magana, to rai zai ɓaci. Su ma matasa kuma ya kamata su gane cewa mu nutsu, mu yi karatun ta nutsu. Yan mata, shaye-shayen nan ba shi da amfani. Me mafita? Dan ka san wasu suna shaye-shaye nan domin me? Su ga sun shiga cikin group, ana mu'amala da su. Shi Bature ya ce it's okay to be different. Dan ra'ayin mu bai zo ɗaya ba, ba wani abu ba ne ba. Ka san yanzu wasu suna shaye-shaye me domin me? Dan suna so su rame, kar su ci abinci. To irin su mu da wanda dama ba mu taɓa sanin yadda ramar take ba, muka kuma rungumi kaddara, alhamdulillah, alhamdulillah, ga inda muke, ba wani cutar hawan jini bare kuma na ciwon suga.
Ƙwarai, ƙwarai.
Yawa, a tafi da rayuwa a hankali. Ba sai kin yi shaye-shaye ba za ki yi ƙoƙari ba, ba sai kin yi shaye-shaye za ki yi farin jini ba, ba sai kin yi shaye-shaye mutane za su so ki ba, duk ba sai kin shaye-shaye ɗin nan za a ki ɗaukaka a cikin al'umma ba. Idan kika yi karatun ta nutsu, kika nutsu, ko duk mutane ba sa son ki, ƙawayenki ba su son ki, gobe in na yi miki imani har ga Allah za a so ki. Ba za a so ki domin me? Walau kina da kyau, ko kina da ilimi, ko kin samu wani buɗi, amma mijin ƙwarai ba zai aure ki kina shaye-shaye ba. Mijin ƙwarai ba zai zo gidanku ya ce yana neman ki da aure ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba mijin ƙwarai ba zai zo ya ce yana so ya mu'amala da ke, sai dai dan shaye-shayen shi ne zai zo ya mu'amala da ke.
Ƙwarai da gaske.
Kuma idan rayuwar ki ta ɓaci, to na ƴaƴanki zai ɓaci. Wannan tabbas ne, babu haufi a cikin shi.
Ƙwarai da gaske. To madalla, so na san cikin irin waɗannan abubuwa akwai ƙungiyoyi na sa kai irin waɗanda kuke yi. Ina son dara ta ci gida. Ke matsayinki na waɗanda ke fafutuka na irin waɗannan ƙungiyoyi, me kuke yi domin ganin cewa wannan matsaloli su ma an shawo kansu?
To, a gaskiya yanzu ƙungiya ta wanda muka kafa ƙarama ce, amma dai kuma muna ma'amala da wasu ƙungiyoyin. Abin da ni na yarda da shi shine gaskiya ba abin da ya kai ilimi muhimmanci. Duk inda mutum ya samu ilimi, to zai iya tafiyar da rayuwar shi yanda yake so, a yanda kuma ya kamata. Akwai lokacin da na shiga cikin duhu, sai nake wa mahaifiyata bayani, kawai sai ta kalle ni sai ce, to me amfanin karatun da kika yi? Sai na ce ah, to.
To ai na karatu na gama. Sai ta ce, "Oh, kin gama karatu, kin ci jarabawa, shikenan." Sai na yi shuru. Kuma uwata ba ta da ilimi, amma sai ta ce, "Ah, to shi yanan gizo-gizon da ake shiga ba a iya karatu a bincike abin tun lokacin farkon fitowar mu daga jami'a." Lokacin kuma ta zauna ta ce, "Look, bari in tabbatar miki, shi karatu ba ana yin sa dan a samu certificate kawai ba, ana yin sa domin me? Mutum ya san yadda zai negotiate din rayuwarsa idan ya shiga cikin duhu, ya san yadda zai fito da kansa." So abin da muke yi shine mu wayar da kan mata, mu ilmantar da su, su sami ilimi, su ba wa yaran su ilimi. Idan kin tsufa ba za ki iya koma makaranta ba, akwai continue education. Idan kuma kina ganin a harkokinki sun miki yawa, za ki iya neman ilimin sana'a. Yawa, to muna faɗakarwa su koma makaranta, su sa yaransu a makaranta for now, because yanda na gaya maka sabuwar ƙungiya ce, suna son su koma makaranta, su sa yaransu a makaranta, domin me? Ba mu da iya malaman na mata a makarantunmu, ba mu da ma'aikata a asibitoci mai wadatattu a asibitocinmu, ba mu da engineers mata, ba mu da communication managers mata, ba mu da computer experts mata, ba mu da su da yawa. Ranka ya daɗe, akwai ƙalubale gare mu.
To Allah ya kyauta. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yau tattaunawar mu tare da Aisha Ahmed, Hajiya Aisha Ahmed, kuma kun ji ƙalubale, matsaloli da kuma shawarwarin da ta basuwa zuwa ga gwamnati da jama'a, wanda a ganinta kuma nima na goyi bayanta. Idan za a yi ƙoƙarin bin waɗannan abubuwa, to wannan matsala tamu ta yawaitar shaye-shaye tsakanin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya, wanda ke kawo mana matsaloli, kawo mana cikas ga ci gaba, insha Allah zai kau. A nan za mu tsaya a tare da Hajiya. Hajiya, muna miki godiya da wannan dama da ke ba mu kika zo wurin shirye-shiryenmu, ko kuma ki muna wannan bayani. Da fatan wata rana in kuma wani abu ya taso irin wannan, za ki zama shirye domin a ansa gayyatar mu.
Insha Allah, ni ma na gode.
To masha Allah. To masu kallon mu sauraron mu, kamar yadda aka saba, ni ne Altine Basakwaci wanda ke gabatar da wannan shiri, wanda kuma kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar kawo nauyin kawa kowane sati a gidan talabijin na Farin Wata. Idan kun ji daɗi kuma kun ƙaru da wannan shiri, da fatan za ku sake haɗuwa tare da mu wani sati domin jin wani sabon shiri domin ci gaban Arewa da kuma 'yan arewacin Najeriya.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar